Fitacciyar jaruma na masana'antar Kannywood, Asma'u Ahmed, wacce aka fi sani da Asma'u Nas, ta bayyana ficewarta daga masana'antar Kannywood. Adam A. Zango ya rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Rahama Sadau ta samu mabiya miliyan 2 a shafinta na Instagram. Kwanaki biyun da suka gabata ne, wato ran 7 ga watan 4 na 2020, hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta umarci gidan talabijin na Arewa 24 da su dakatar da nuna shirin Kwana 90 da kuma Gidan Badamasi, inda aka aika musu takardan wadda hukumar ta bayyana dalilan na rashin tace fim ɗin kafin a haska shi a gidan talabijin ɗin. Ficacciyar jaruma na masana'antar Kannywood, Asma'u Ahmed, wacce aka fi sani da Asma'u Nas, ta bayyana ficewarta daga masana'antar Kannywood. Jaruman ta bayyana hakan ne yayin da suke tattaunawa da wakiliyar Netflix game da wannan furucin da ta yi na ficewa daga masana'antar. Jaruman ta bayyana cewa karatu ne ya ɓoye ta daga harkar fim, tana so da mai da hankali kan abu guda ɗaya. Maganan gaskiya shine na daina fito a fim baki ɗaya da duk wani abun da ya danganci harkar fitowa a gaban ɗaukar hoto. Gaskiya karatun da na yi ba a harkar fim ba ne. Tun kan na fara fim na fara karatu, abun da na karanta bai shafi fim ba. Shi fim na ɗauke shi ne kamar abun sha'awa, amma ba ni da alaka da shi a ɓangaren karatuna. Kuma maganan aure idan lokaci ya yi, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ka yi shi. Daga ƙarshe ta ba wa shawara wa 'yan uwanta wadda ta bar su a harkar fim cewa su ji tsoron Allah kuma su riƙe gaskiya, to Allah zai dafa musu. Adam A. Zango ya rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Yayin da ake yawan samun tashin-tashina a harkar fim na masana'antar Kannywood, wasu jarumai sun fice, wasu kuma ba su yi rijista ba, wasu kuma sun yi rijista. Hukumar tace fina-finai ɗin ta canja wasu al'amuranta inda take yawan kama jarumai mawaka a masana'antar. Wannan ya fara faruwa ne yayin da jaruman sun tsunduma cikin siyasa. Jaruman ɗin suna zargin shi shugaban tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na Abba Afakallahu da sako siyasa cikin harkar fim ɗin Kannywood. Adam A. Zango dai ya fice daga masana'antar watanni baya domin a cewarsa mulkin kama karya ake yi a masana'antar, har da ma ficaccen jarumin barkwancin nan Mustapha na Baraska, shi kuma a cewarsa bakar siyasa ta addabi hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A ranar 17 ga watan Maris na 2020, Adam Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da Adam A. Zango, jarumi, mawaki, producer kuma director, ya cika fom ɗin hukumar na yin rijista. Domin kuwa akwai fina-finan da shi Adam A. Zango ya ja ragamanta wadda ita hukumar tace fina-finai ta ƙi tantance ta domin bai yi rijista da ita ba, irin su Sultan na kamfanin Abdul Entertainment da sauransu. Adam A.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a Kanawan Dabo, sunana Adam A.
Zango dai ya fara samun barazana da hukumar tace fina-finai kwanakin baya bayan ya sanar da cewa zai je Kano domin kallon fim ɗin Mati a Zazzau, inda hukumar tace fina-finai ta yi amanna da za ta kama shi idan ya shigo Kano domin kallon fim ɗin Mati a Zazzau a Film House da ke Shoprite Kano.
Zango, a Yarima cikin fim ɗin Mati a Zazzau. Tunda aka ce Zazzau, ai an ce Adamu Zango kenan ko? To mutanen Zazzau, muna nan zuwa gare ku, amma kafin nan Kanawa ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a.
Jarumin dai yana kan gaba da yawan masoya arewacin Najeriya da ma ƙasashen Hausawa cikin jaruman, hakan ya sa komai ya yi sai ya yi tashe.
Rahama Sadau ta samu mabiya miliyan 2 a shafinta na Instagram. Ficacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, Rahama Ibrahim Sadau, wacce aka fi sani da Rahama Sadau, jaruman masana'antar Nollywood da kuma Kannywood, ta samu mabiya miliyan 2 a shafinta na Instagram. Jaruman tana ɗaya daga cikin jarumai wadda suke da yawan masoya a duniya cikin jaruman Najeriya baki ɗaya. Jaruman ta wallafa ne a shafinta na Instagram inda take godiya ga masoyanta da haɗin kai da suka bata wurin binta a shafinta na Instagram. Sai dai jaruman ta wallafa hotonta ne sanye da bakar kaya, inda ta yi rubutu cikin harshen Turanci ga fasaran: "Godiya nake kasancewarku tare da ni a shafina. Ba zan iya kai wannan matsayi ba sai tare da ku. Godiya nake da irin soyayyar da kuma tallafin da kuke bani a shafina." A kwanaki biyun da suka gabata ne, wato ran 7 ga watan 4 na 2020, hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta umarci gidan talabijin na Arewa 24 da su dakatar da nuna shirin Kwana 90 da kuma Gidan Badamasi, inda aka aika musu takardar wadda hukumar ta bayyana dalilan na rashin tace fim ɗin kafin a haska shi a gidan talabijin ɗin. Wannan dalilin ya sanya wakilin gidan talabijin ɗin na Arewa 24 suka garzaya zuwa ofishin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin neman sasantawa da hukumar, wanda aka yi zaman ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a. An yi wannan zama ne a babban ofishin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, inda kuma aka bayyana gidan talabijin ɗin kuskuren su da haska fina-finai ba tare da an tantance su ba, wanda ya yi sanadiyyar suka fara haskawa wasu sinasinai da ba su dace ba, har ya kai ga al'umma suna ƙorafi a kai. Bayan wannan jawabin na gidan talabijin na Arewa 24, sun amsa laifinsu tare da amincewa ba za su kara haska fina-finai ba tare da hukumar tace fina-finai ta tantance su ba. Sannan kuma waɗanda aka haska a baya za a cire duk sinasinan da ba su kamata ba kafin a sake haska su. A ƙarshe zaman dai an sasanta tsakanin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma gidan talabijin na Arewa 24.
Na dawo na yi rijista da censorship board ne a dalilai guda biyu. Na farko shine producers ina da suke yin fina-finai da ni a jihar Kano su a nan suka fi yawa. Sannan kuma yarana da nake tare da su da waɗanda nake mu'amala da su da suke abokai da kamfani duka suna samun matsaloli wajen ba a kiransu ayyuka a dalilin waɗannan abubuwa da ban yi ba. Wasu ma sun yi rijista amma duk da haka ba samun aiki saboda suna tare da ni. So sai na ga to menene abin da zai sa in cire selfishness ni da nake tunanin kaina ni kaɗai, in ban yi rijista ba ban da case, idan na yi ma ba ni da wani kuɗin shiga da zan ce wajen na yi ne don haka, amma me zai hana in yi don waɗannan mutanen? Sun daɗe suna bibiya ta. Magana ta gaskiya, ban taɓa zama na yi tunani akan haka ba sai 'yan kwanakin nan da suka wuce ne tunanin cewa to waɗannan mutanen gaskiya na kamar na shiga hakkinsu ne. Saboda me? Saboda suna yin fina-finai da ni a ciki. Akwai waɗanda wanda bai taɓa yin fim da wani jarumi ba ma sai ni, amma dalilin yin ƙin rijista ban yi ba ya haƙura ya je yana yin ayyuka da wasu jaruman. Sannan kuma jaruman suna ba su matsala, suna cika musu kuɗi, suna musu wulaƙanci, wanda hakan ne yasa na ji ban ji daɗi ba. Inda a ce na yi rijista da gwamnatin censorship board kenan ba za a samu wannan matsalar ba.
Daga baya na tunani ce to bari in je in yi rijista da censorship board, kuma hakan ba shi ne ya nuna na dawo Kannywood ba. Har yanzu ina nan a matsayin independent filmmaker, saboda censorship board bata ce dole sai kana ƙarƙashin Kannywood ne za ka zo ka yi rijista ba. No, ina so mutane san cewa dangantaka na da abokan sana'a ta yana nan, ba da wani matsala da kowa. Ƙungiya ce ta Kannywood da ba ta iya kwatar min yanci na ba na ce ba na yi, na fita.
Dama abin da zan tambaye ka kenan, a ita hukumar tace fina-finai ta jihar Kano a baya ta ce dole ne idan kana so ka yi harkokin fim sai ka yi rijista da ita kuma ka bi ka'idojinta da sauransu. Da haka yanzu a shirye kake ka bi dukkan sharuɗa da ka'idojin da ita hukumar tace fina-finai ta jihar Kano za ta ginda maka kenan?
To ai dama ka'idojin da ta yin gindaya a yana kan kowane mawaki da kowane ɗan fim da ya riga ya rijista, nawa ba zai bambanta da na kowa ba. Duk da dai wasu lokutan dokokin da yake kai na bai kan kowane jarumi. Tunda ina kamar yadda aka yi kwanaki na haska fim ɗin Rahama Sadau, kaga ai wannan Rahama kanta ma ba ta da rijistan, amma ta kira masoyinta su zo su kalla fim, ta yi tallan fim ɗinta kuma an zo an kalla. Amma ni zuwa zan yi, bani da alaka da fim ɗin, actor ne kawai ni, ita friend ita ce, zan zo in ɗan yi mata ba ta gudunmawa ne na kiran jama'a, na kira jama'a zo su kalla, aka dakatar da ni. To ka gani kusan doka na yana nan bai kan kowane irin jarumi, nawa daban ne.
Eh, amma ita hukumar ai cewa ta yi tunda zaka zo ne kuma zuwan naka zai danganci kamar tallata fim da kuma kasuwanci da sauransu, kaga ya shiga huruminta kenan.
So amma a yanzu da
Baka ganin abin da ya sa ta hana ka zuwa kenan?
To ita Rahama fim ɗinta ne fa, ka duba fa, ni fa sule 5 ba zai shiga aljihuna ba a matsayina na Adam Zango.
Amma dama menene ya hana ka yi rijista tun tuni sai yanzu?
Abin da yana na rijista lokacin da zan yi wasa na na sallah, ina so ka sani cewa a kaina ma aka ƙirƙiro rijistar. Saboda lokacin da zan yi wasa na na sallah suka dakatar da ni cewa ba zan yi wasa ba sai na zo na yi clearance sannan zan yi wasa. Bayan a wannan lokacin na san 'yan wasa artist da yawa sun yi wasanni a jihar Kano ba tare da sun yi clearance ba. Ni kuma da na ga
Amma kana so ka ce yanzu misali tun da aka kafa hukuma ba a yi taɓa rijista ba sai a kanka za a fara rijista, Adamu?
Tun da aka kafa hukumar censorship board, individual artist ɗaiɗai ba wanda ya taba zuwa ya rijista a censorship board. Sai a wannan lokacin da na samu problem da su akan sai na yi clearance, na ce babu artist ɗin da ya yi nima ba zan je in yi ba, suka ce to ba zan yi wasa ba, na ce to na haƙura. Mutanen da ke cikin masana'antar Kannywood ɗin, shugabanninmu da waɗanda ake tare, sun riga sun san irin gudunmawar da na bayar.